In uwa, huduwar mu tana magana akan tunatar da mu a gobanmu da kuma mutane game da lahirar mu sun kasu kashi uku. Ya ku bayan Allah, akwai kaso cikin mutane waɗanda ba su ma imani da akwai lahira ba. Su sun zata cewa an halicce su na dan wagga duniya kawai ita ɗaya ta a gaba. Ai da ba ma hikima ga aikin Allah, a raba ka da kwaɗo da ƙadangare da sauran dabbobi, a baka gabbai da hankalin da baka da su, ka kama akuya da kaza da shanu kai canye, kai da kai da su duk ɗai, an ƙara rayuwa. Kuma wanda ya yi ka shi yau ɗanga dabbobi. Su sun taƙaitar da duniyar ga ita ce kawai a manufa, ba hisabi ba sakayya, komi kai an yi a banza. Da zatonsu ya zan gaskiya da sun sha a banza. Zatonsu su babu aljanna babu wuta. Wa'annan sun takaitar da zatonsu ga wannan duniya kawai. Sun ɗauki rayuka ɗaya na Allah kawo duniya, a gama rayuka a mutu wasu su zo, haka za a tahiya. Ƙasa ta canye na canyewa, shikenan an ƙare, babu wani abu bayan wannan. Sun ce kawai muna mutuwa na wasu na rayuwa, kowa mutu kawai zamani na cin mu nashi ya wuce, shikenan an ƙare da shi sai a yi wasu. Waɗannan maganganu masu irin wannan imani akwai da ɗaɗɗan zamani masu wannan tunani, har yau kuma akwai irin wannan zamani na wannan zamani namu masu irin wannan tunani. Waɗannan mutane suna zaton cewa ita wannan duniya ita ce komai, ita ce farko, ita ce ƙarshe, ita ce nan an kaso ma kuma nan za a ƙara komai, ba wani abu bayanta. Akwai kusan mutane wayanda sun imani da akwai lahira, sun yarda da bayan mutuwa akwai hisabi, za a tashi, bayan tashi akwai hisabi, sun yarda da akwai aljanna da wuta. Sai dai suwa waɗannan mutane mahi yawansu 'yan Najeriya na sun rabkana ga wagga dogo tahiya da agabanmu, ayyukansu da ɗabi'unsu sun saba ma abin da suka faɗi na bakinsu. Ya nuce cikin kunnayensu duniyarsu kawai a gabansu, in dai yana samun duniya ta shi kakka kawo maganar lahira. Mafi yawa 'yan Najeriya haka muke, shi dai yana samu, to maganar hisabi ai sai an ta lahira. Har ka jima wannan ce to ai mu in mun ka tai bashi, in mun ka tai lahira, in an ka biya mu biya wasu. Ya yadda da wai in an tai lahira a biya shi, ka san abin da za a biyan ka ta kwan, ka san iyakar nauyin da ka kwasa. Shin da ka tai lahira ka biya wasu, baka fatan lahira a biya ka? Allah ka sakaita mana wanga tunani. Waɗannan mutane suna rayuwa don yau ɗinsu kawai, sun manta da akwai gobe. Yau mi za su samu, mi za su ci, mi za su hada-hada, mi za su ji daɗin rayuwa, su gina mutaje, su yi motoci, a rayuwarsu ta yau ɗai a gabansu. Abin da zai faru bayan gobe in an ta lahira tare da duk da za ta kama ta kama. Suna son duniya sun manta da akwai lahira. Suna son dukiya sun manta da wannan dukiya abun wa hisabi ta ɗaya bayan ɗaya. Babu hisabi mai wahala akwai cikin hisabin lahira kamar na dukiya. Ina ka samu, ina ka kashe. Ka samu halal ka kashe haram, baka tsira ba. Ka samu haram ka kashe halal, baka tsira ba. To bale dan bane ya samu haram ya kashe haram, shi ana magana ma tsira gare tsira ansa guda ce, ka samu halal ka kashe halal inda Allah ka so. To su mutanen yau suna son dukiya sun manta da akwai hisabi ga wannan dukiya. Suna son mutane su so su, su sami yarda mutane, su ɗauki hankalin mutane har in an ka tashi wannan shaidani ga da aka yi kwanan kanga. Duk yadda za a yi ya burge mutane, ya ja hankalin mutane, ya zama mai kyauta, ya zama mai sadaka da sallama, assalamu alaikum, alhaji na kwanan ku. Da ko in ya biyo bakin gele sai kasawa ana mai sallama sai aza a buga handset don ka a ce wai ka ga ka bai mutane wai wai haka ko da biyo kullun cikin wai haka shi bai dan da, amma yanzu ba gaisawa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jama'a mu da kun san dai yan uwana hake tare mun ka tashi yanzu ga Kwanuka fa ka manta da mu. Allah ka sawwaka. Suna son mutane sun manta da ubangijin mutane. Suna son su yi manyan benaye, a ce a Sakkwato gidan shi a na ɗaya, ko duk arkilla, ko duk a shiya kaza, ko duk a wuri kaza, ko ina su ya kasan a ce yayi, amma ya manta da akwai kabari gabansa. Duk ni'imar da ka sha, da daɗin da ka ji, da gidan da ka gina, baka ga taɓa ganin wanda an ka ce a wa halu ba in za ka hida lahira te ba. Taƙi guda ya yawa nan za a yankawa, kakka ce mutane ƙasa da yawa. Kai da adda gida kusan kilomita guda, yau za a haƙa rami taki ɗaya a ko gidan kana a ko ina, har da hili kan basu aka ce nan gaza abin kabari. In kana ba da shi ya ga aima kabari duka, ko ma za a yi gehe guda na alaba ka, a tsaga shi daidai jikinka a saka ka. Ba AC, ba shinhiɗa, ba gado, ba katifa, ba guzuri, ba komai. Haka za a barin ka bisa ƙunƙuwar ƙasa, kowa ya wace ya barka. Ina 'ya'ya, ina mata, ina masoya, ina masu cewa Alhaji wallahi mu in ba kai ba sai dai mu mutu. Dukka ƙarya ce, wallahi sun barka kai kaɗai. Ga gaske ta kama. To amma sun manta da akwai wannan kabari. Da haka suna rayuwa su irin yadda suka ga dama, suna ƙoƙarin su ji daɗin duniyarsu yadda suke so. In ka je ɗakin wani ko lahira an ka ce ma, in ba dan da ka samu tabbacin duniya lahira ba, ta duniya so 10 ga talakan an lahira. Wallahi ganin haka gidan wani ko lahira ka sami da ka huta. Sai ka ce wani gida mala'iku suka aza shi suka kawo shi, ba dan adam ya zana shi ba. Dan adam mai wannan takama shi gina wannan gida, kuma abin ban tsoro da kunya, dan shekara 50 irinmu da 60 yananmu da iyaye dan 70 80 suka irin waɗanga gidaje da kwarkwada a gidan kusa, a shiga nan a hito nan a shiga nan, wai ya wurin hutawa, ina hutawa? Kuma ko shi gidan bai awa 3 ciki ne. Wani ma in yayi gidan a ƙarshen ta sai ya yi kwanuka ba hinan, shina ce hina yawo. Galibi ma hucin amfanin gidan matanka, kai dan wahala ɗaya kake dan ji daɗi, ka tai lahira ka sha hisabi, mijin matarka ya sha kaya ne da amarya da ka auro da shekarar ka 67 ka ta kai kwaso amarya, aihuwa guda ko bi ka yi, a bata biliyoyin kuɗi a aje mata gadon tana. Kana lahira kana shan hisabi, ita ko tana nan duniya ta faɗi yaro saurayi ɗan 33 sabon ƙarfi, shi kwanan da ba kai da ita ba, ta yi mai da huwa abincin da ba ta yi maka ba, ta yi hidar da ba ta kai da kai ba, ta ɗebe mai kewa da ba ta ɗebe ma ba, ta dukiyarka. Allah ka sauwaƙa mana. Amma wannan yau ɗan adam bai kallon abin da a gabansa. Akwai kaso na uku, Allah ka sa mu cikinsu. Su sun yi imani da lahira, kuma suna rayuwa ne don lahirar, kuma suna aiki don lahira. Irin waɗanda da aka mai sa mara a san aikin ustazai, ustazuna da kaji wai dan boko na cewa ustazuna, wai kai baka da harkar yi, baka san ciwon kanka ba, wawa haki, wawa haki, local man, baka san rayuwa ba. Ai ustazuna, ustazuna su ka san ustazuna. Allah ka sauka ustazu, Allah ka samu shiga aljanna. Kan mu taimi ustazancin biyan baba ba ci duniya ba ci lahira ba. Su aikin su don lahira. Ina za suna makaranta, ina za suna wa'azi, ina za suna wurin karantarwa ko karatu. Aikin Allah kawai a gabansu. Sun tashi da masallaci sun yi wurin aikin Allah, sun dawo da masallaci sun yi aikin Allah, sun buɗo duniya sun dawo wurin aikin Allah, sun fita ina kawai ina suna tare da ubangijinsu. In ma shago ganin su tana ɗauke da Qur'anin suna karatu, suna da ka ƙara ciniki da su, sun ɗauko ta zuba su subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wala akbar. Ba kasuwa ɗaya suka gaba ba, ko sun ɗauko Qur'anin suna karatu, haka suke su don lahira suka aiki. Wa'annan kamar yadda Allah ya ce, wanda ke son lahirarsa kuma ya yi aiki don buɗan lahirar, kuma yana da imani, waɗannan da suka yi waɗannan ayyuka da imanin, waɗannan haƙiƙan za su suke aikinsu abin godiya ne. Waɗannan su ne Masu imani da gaske su ne waɗanda suka san cewa ita wannan duniya gida ne na shuɗewa, ba gidan tabbata ba ne. Sun tabbata duk abin da suke ciki ne kwanuka na 'yan kaɗan, kuma suka tabbata cewa nan na a wurin abin nan noman lahirarsu. Duk mai son su sun ɗauki cewa an yi duniya don su ne, su an yi su don lahira, ba a yi duniya ba a yi su don duniya ba. Su ko waɗancan sun ɗauki an yi su don duniya, don haka duniya suka abota. Su ko waɗanga sun ɗauki cewa su an yi su ne don ba su da lahira, su an yi su don Allah. Su ne waɗanda suka ɗauki duniya abin hawa don ta kai su ga tahiyar zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kullum suna nan suna hada-hada da cinikayya na buɗin lahira su ci riba, ba hada-hada duniya kawai ba. Ya ku bayan Allah, haƙiƙan nan ne wurin guzurin da aka baɗa a yanzu ne, kuma wannan rayuwa da muke cikinta muke taniyar irin da za mu shuka don girban mu lahiranmu. A wannan duniya ta mu ce muke tsayawa mu yi shuka don lahira mai girbi. Duk mai son lahira shi girbi abin ƙwarai, shi girbi. To a yanzu ne zai tsayawa shi shuka abin da zai shukawa. Lallai shi gabatar da kai ne gabanin ranar bincike ta zo, shi gabatar ma kai ne abin da ya dace gare shi. Wallahi akwai ranar za a yi mana jarrabawa wadda babu yaudara, babu ruwa-ruwa, kaci-kaci, babu mai hawan ma ita, babu likin, babu namana ma bari ba ni lamba ta in buga mai wa ka ɗauka kwas ɗin ce ai da wani na ba ni shi, wa ai HOD ɗinku ba ni shi, yaron muna wannan babu ita. Idan nan duniya mutane sun kasance suna yaudara a wajen jarabobin da suke yi tsakaninsu, sashe na taimaka ma juna ga saɓon Allah. In wani ɗan ta'adda ya yi kashin kai ko ya yi ta'addanci, sai ka daka buga waya ka ce da kuna yaron kuna a sake shi, kun ka ce a sakai. An yi ruha-ruha nan duniya ko wallahi sai an yi buɗa-buɗa lahira, ka gudu ya gudu, kowa bai san wani. Nan kana taimakawa a wajen tsallake dokokin Allah, to a jarabawar lahira, binciken lahira, babu yaudara. A wannan yini babu taimako, babu taimako ɗaya daga cikin wani. Ɗa ba ya taimaka ma ubansa, uba ba ya taimaka ma ɗansa, miji bai taimaka ma matarsa, aboki ba ya taimaka ma abokinsa. Kowane ya shagaltu da kai ne, tashi abin da an gaba ne na fitina, tashi hankali ya isai, ya manta da kowa a duniya. Wanda duk ya rayu duniya babu ruwan shi da shiya, yanzu ta kai ne ɗaya kai. Allah ta'ala yake cewa idan mai tsawatarwa ta zo, ran da ɗan adam ke gudu hibar ɗan uwansa, hibar uwarsa da ubansa, hibar mata ne da 'ya'ya nai, Allah ce kowane mutum nashi al'amari wannan ya ishe shi kawai, ya shigalce shi. Ai kowane ɗan adam yana cikin wannan lokaci ta kai ne yaka cewa ta kai ne, ta kai ne. Wannan yini akwai adalci na Ubangiji. Wannan yini ranar na ran da za a yi kisasi ga bayu wanda babu makawa sai ya faru. Sai face an yi kisasi ga akuya mara ƙaho da akuya mai ƙahon da ta tune ta ko ta halbe ta ko ta ƙetare iyaka a kanta. A lahira za a cire ƙahon mai ƙaho a saka ma mara ƙaho, a cira matuninki. Dan adam ranar ka da shi ma ya zan akuyar nan, ko ce ma an kai jaki ya ashe ka ji dali ko to lahira sai ka da jaki ya hika maka bi Allah ba wallahi. Don jaki a rama cizon da yayi ko halbin da yayi a ƙare a ce zan turbaya. Kai ko babu kana son ka zan turbaya, babu hali don baka bi Allah ba. Idan ko ya san ana iya wannan, za a wannan hisabi, dabba da bata mallaki hankalin kanta ba ta cuji wata, tuni wata, ko ta halbi wata, ko ta ciji wata, a ƙiyama sai ai musu hisabi. To wa kan ka hisabi kai dan adam mai hankali? Ya zo a cikin Sahih Muslim, Wani mutum ya zo daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ma'aikin Allah ya ce, ya Rasulullahi, ina da bayu, bayan nan su neman ƙarya, su nemi yaudara, suna saba mini, ni ko ina zagin su, ina bugun su. To waya matsayina gare su da ni da suwa? Su sun yaudaran, sun yi min ƙarya, sun saba mini, ni ko na bige su kuma na zazzage su. In an ta lahara ya za mu kasance da suwa? Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ranar kiyama ta zo za a yi muku hisabi na yaudarar sun kai ma da saba ma da suka yi da ƙarya da suka yi maka, kai ko da uƙubar da aka yi zuwa gare su. Idan ya zama uƙubar da aka ba su daidai da zunuban saɓan da suka yi maka, an tashi kowa babu wanda ya bi wani. In ko bugun da kaka yi masa da zagi ya wuce wuri, to sai an biya hisabin su a kanka, za a hukunta ka, a yi ma kisasi a kanka, a kansu. Wannan bawan Allah ya rarraba yake cewa, ya Rasulullahi, yana mai hargowa yana kuka, ya ce, ya manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi ce mai, eh, baka karanci zancen Allah ta'ala ba da yake cewa za mu aje abin awon sikeli na adalci a yinin kiyama, ba a zalunta kowa ko a kankane yake, ko da misalin ƙwayar azarra ne zai mun zo da shi ga haƙƙin ka mun bashi. Allah ce kuma masu bincike sun ishi da muna da cikakken masu bincike, ba wanda ka zo mu Allah a manta da wani haƙƙi komi ƙaranci ne, a ce kai haƙƙin ka nawa ne, ashe sai bayan ƙara sabi ce na ci banza, na bigi wani ba a gane ba wallahi. Alƙalin duniya aka wa abin nan dubaru a wuce, kai lema mai ƙarya, kai billahi allazi la ilaha illa huwa. Alƙalin Allah, alƙali Allah shi in zai hisabi misalin azara wanda baka sani ba sai an kawo haƙƙinka, kai ko na wani sai an baka an sai gare ka. Ubangiji ta'ala yake cewa baka ji wannan magana ta Allah ta'ala ba? Wannan mutum yake cewa, ya Rasulullahi, in ko haka ne ba abin da ya cancanta ga waɗanga mutane gare ni na alheri illa an rabu da suwa. Ina shaida da kai ya Rasulullahi cewa waɗanga duk sun san 'ya'ya daga yau. In dai akwai wagga tambaya gane a kiyama, ka tausaya ma ciyaman Najeriya, ka tausaya ma gwamnan Najeriya, ka tausaya ma darakta a Najeriya, ka tausaya ma famsan Najeriya, ka tausaya ma kwamishinan Najeriya na kowane ɓangare, balle da na ɗan sanda. Allah ya gyara muku. Billahi allazi la ilaha illa ba mu hita, don ba wanda mun kai haima haƙƙin mu wallahi, babu wanda mun kai haima mu, babu wanda muka zan bayu, ƴaƴa miki da mu da kai da mu duk ƴaƴa muke. Dama Allah ya ba ka zalunce mu. Wai hankalinka na ce har da ku kuna taimakawa ga zalunci. Yau kaddara Allah ta kaddaro, kada Allah ya kaddaro a ce an ba Haruna ciyaman, garge za ku yi daga masallacin ga mun zo ma murna an baka ciyaman, ba wallahi komai na bacci amana wanda kusa ni in ka muku da ban baka duk ba sai wallahi ka sa da maza da hina Allah din sani wai ka'ida ka'ida aka bi in kwaso duk mutai lahar an wuta ta mu hada ko haka ba. Da haka mu da kanmu mun tallafa ga azzalamai su ta zalunci. Yanzu ga siyasa ta taho, wai har yanzu ba mu da basira wa muka muhita, mu aje fati, mu aje kowa, a ce a Sokoto akwai da cijawa 10 ko 20 waɗanda ba kuɗi ba saye ba imani, kuma mun yi alƙawali za mu musu da'a, su zaɓo mana ɗan takara tantance tsakani da Allah, babu romu da fati, su ce a fati kaza gwamna mun kaɗe sawa. Yanzu nan da cijawa an ka samu 10 suka ce sai aka ce wallahi ganin su an ka kansu suka wa aiki, ba musu masu tankware, sannan ba mu yin da'a. Kuma komi kirkinka da mutuncinka aka ce ka fito takara bisa kaddara la kaddara Allah, a ce har zai takarar gauna, wallahi ga hina abokina na tun shekara 20 bai yi zaɓe na. Ga da Allah ya yi na da cikin cika yan ƙida, wai ka da banda ba ruwanka da adalci, ba ruwanka da mutuncin mutum, ba ruwanka da zama, in dai ba kuɗi to ka san ba yi. Tun shekara 7 da suka gabata, bakwai wuce bakwai, 2007 6, wani ɗan takara yake magana yana son fito takara, ya tara 'yan siyasa Ana ganin nawa ka iya ci mai jihar Kebbi? Sai aka ce mai biliyan, in yana da biliyan, biliyan ba miliyan ba, a bilba'un. Ka saurara ji da kyau, bilba'un biliyan 6 in yana su to yana cin Kebbi. Sai ce to in wannan an ƙaro na magana yana da biliyan 7 aje. Duk wanda ya kashe ya tara biliyan 7 a wancan lokaci 2007, zaɓen 2007, a yanzu sai ka tara mai 2000 abin da biliyan nawa? Kusan 20. Duk wanda ke zuba biliyan 20, waɗanda da in kake kira kira don Allah, wallahi ba su iya baka naira 10. Su zuba biliyan 20, ka yi tunanin za su yi maka aiki. Wai ka dawo, ai sun cuce mu, kai ƙofa. Ai cutar duk mu cuta muke, mu masu wa'azi. In dan siyasa na son kai mai wa'azi, kai mai kamfe kuɗi, sai ya ba kuɗi. Kai mai kaɗin ƙuri'a a ba kuɗi. Agent sai an sai shi, delegate sai an sai shi, waye sai an sai shi, security sai an sai su, malaman zaɓe sai an sai su, wane ne sai an saye. Kai da kanka san ba don Allah ka aikin gaba wallahi. Wai ka ce ma adalci? Kai ka kanka adalci? Ranza duk abin da ɗan siyasa ya kashe ran zaɓe, idan bai wanda duk adda 10,000, wanga na da 5,000, ko ka taho da niyya mai 5,000, ka aji 5,000 nan, ka bi mai 10, ko ba kai ba? A nan Sokoto aka yi zaɓe, kamar yadda nika ji sama'iya, sai an ba da 10,000, wani wuri har da hansa 20 har 50 an basuwa. Waɗanda mutane ka fata kawai wanda bai iya yi don Allah da 10,000 bai iya Allah, yanzu ya baka 50,000. In naka ta faɗi kwance ba ta lahiya tana ɗaukar rai, ka ce don Allah ya baka 10,000 ka ta asibiti, wallahi bai baka. Yanzu ga 50,000 ya baka, kaɗa mai ƙuri'a, wai ka ce shi ma fi sabilillahi, kai hizbillahi kai. Duk mayaudara muke mu duka, mace amana muke, kuma mun muka da ci amanan mu. Hankali guda ya kamata mu waƙa mu basira. Siyasa ga da duk lokaci sai an yi ta. Mun yi ɗaya, mun yi biyu, mun yi uku, ba mu ga riba ba. To mu aje siyasar fati, mu dawo mu yi siyasa ta cancance mu, a yi jama'a delegate na Allah, su za su samu ɗan takara. Ko fa ne fati iyaka fati kaza suka tsaye da ɗan takara wuri kaza, kowa ya kaɗa can, babu ruwanmu da kuɗi. Amma yanzu kalla kwana biyu ga na uku an mun tuba mun koma fatin kaza, kuɗi za a ba su fa. Ko ba haka ba? Kullum tuba haka yi ba. Ko wani fati ana tuba, sai ka ce wanda ya ridda. Eh, wanga ya komo nan, ga komo nan, yawo ɗaya kuka iya rai. Duka waɗanga ayyuka da suka yi ba don Allah suka yi muku ba, suna yi na mi za su samu, kuma su samu ku su yi muku aiki bayan ku ba ku yi musu su karɓi don Allah ba. Amma a ce akwai amincin da za a tsaye da mutum don Allah, don cancanta ta yi ya kai jama'a sun manyan jiha suka tsaye da ɗan jihar takara, suka ce kowa ya kaɗa mai, kuma mun kai musu da'a. Da ya hau bai yi abin da ya dace ba, manya su ce to sauka, ba mu kuma zaɓen ka, na mu kai mana abin da ya dace ba, babu ruwanmu da kuɗinka. Hankalinmu ya tun da mulkin ga ko ka yadda ko da za a yi ne, kuma duk wanda an ka zaɓa, ko shege na, ko da kare ne, ko mi zama ɗan iska, tsaron dukiyarka da rayuwarka yana ga hannu ne. To don mi ba kowa mutane hita? Tun da abin ga dole sai an yi, lalura ta babu makawa sai an yi ta. Amma kullum da kwale miki, an sha mu jiya, an sha mu shekaran jiya, kuma yau za a kuma shan mu. Wa da kuɗi? Ci ai bai da kuɗin cin zaɓe, kai da Allah. Ka ji ɗan takara ma cewa mu ku zaɓi cin zaɓe tunda mu adda kuɗi, saboda san karnu kaji huki. Allah ya sauwaƙa.
Amin, amin.
Ibadallah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa aqimus salah, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, wa la dhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.